Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Dr. Laila kashi na 19 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Ruwa Din ya watsa ya haye gado ya kwanta cike da ɓacin rai. Ba komai ke ransa ba sai Laila da ke cikin motar Mahi. Kallon sai sauke kan Mahi ganin halin da yake ciki, sai tausayin sa ya kama sa. Amma ya ƙi bari lamarin ya tasiri a cikin ruhinsa. Ka janyo yarinya za ta kwana a waje saboda baƙin halinka. Ɗagogonsa da ke tsakanin cinyoyinsa ya watsa wa Din mugun kallon da jajayen idanunsa. Ka dai ji tsoron Allah, na takura yarinya ba tare da sanin gaskiya ba. Nuno Samahi a fusace cikin cewa ɗan iska wanda bai san darajar kansa ba, balle na wani. In bana tsinewa da rashin kamun kai, ka ɗauki yarinya ku tafi hotel alhalin ubanta ya gama maka komi tun da ya gina maka turbar rayuwa mai inganci wanda kake kan mora, amma ka rasa da abin da haka zaka saka masa da shi. Sai iskanta masa ɗiya. Wallahi ba dan ina tuna darajar momi ba gami da halin da za ta shiga ba, tabbas da na sanarwa da Baba Alhaji komi tun daga rayuwarku na India zuwa wanda kuke kai a yanzu. Shari za ka yi min Mahi, abinda ba a tabbatar ba shine shari, amma abinda idanuna ya gani kuma kunne na ya ji, wannan sunarsa gaskiya. To kunne da idanuwanka sun alamta maka gaibu, kuma kai gaggawan tuba ma Allah domin zato babban zunubi ne. Kai dai zaka tuba ma Allah saboda tara laifukanka na aikata zina da jininka. Dafe kansa Din ya cikin ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahi, ka ji tsoron Allah. Da tsoronka nake ji. Jiya baya ya cike da ƙunar rai, ba dan yana gudun fushin Alhaji Baba ba. Tabbas sai ya kwana yana dukan Mahi har sai ya daina numfashi. Wallahi tur da halinka, kuma yau shine rana ta ƙarshe da zan sake ganin ka da Laila. Idan kuma ka Musa, kana son ta ne? Ya katse shi cikin tsawa. So, fassara min kalmar, wataƙila zan gane tana da kyau. Zan gane ta da kyau. Ƙaniyar Mahi ya furta cikin yo masa daƙuwa. Sai lamarin ya bawa Mahi dariya, murmusa tare da miƙewa ya shige bathroom. Ruwa masu zafi ya shiga ya lum. Zafi na ratsa shi har cikin ƙashinsa. Mommy, kin haifi annoba, amma ba wanda ya san hakan. Sai ma kiranta da sunan da bai dace da ita ba suke yi. Haske ko duhu. Yes, Laila bata cancanci sunan da aka kira ta da lakaninsa ba. Duhu zai fi dacewa da ita a maimakon haske. Anya Mahi, idan kai wa jinin momi haka ka kyauta kuwa? Rantsa idansa yana juyo tambayar da ruhinsa ke yi masa. Ya kasa amsawa. Kimanin awa ɗaya ya ɗauka a cikin bayin sannan ya fito ya hau sallah ya fuskanci alƙibla. Yayin da Din yake ta juye yana jin tsaki, yana jin tamkar ya naɗa wa Mahi duka saboda yadda kalamansa suka ƙona masa rai. Wannan kenan. Laila kam tun tana jiran a buɗe ta har barci ɓarawo ya sace ta. Sanyin air conditioner gami da ƙamshin room freshener da ya cika motar ya taimaka wurin ƙayata mata barcin nata ba tare da tunowa da a waje take ba. Kiran sallar farko Baba Alhaji ya buɗe su ya shigo. Mahi da ke zaune saman sallah ya miƙe da sauri, hannu ya ɗaga masa ya fice ba tare da ya yi magana ba. Alaula daure ya fice ba tare da ya kalli inda Din yake ba wanda ke barci. Motar sai nufa cikin sassarfa ya kunna ya janye ta kan hanya saboda fitowar Daɗi. Yana cikin motar ya ko fito sai saurin kulle motar ya rufa masa bayan suka jera tamkar abokai. Motsin kulle ƙofar ya farko da Laila ta riƙe wayarta da ya kame sosai ta soma nishi a hankali har ta ji ya dawo daidai. Ta tallabe cik ɗinta tana tuno abin da ya faru. Tiryan tiryan. Ni Laila na kwana a waje cikin mota. Lalle M ya nemo tashin hankali. Ta fita cikin shafa fuskanta da take jin sa yayi masa nauyi sakamakon kumburin da ya sanadin marin da Mahi ya zabga mata. Wallahi baka da ki banza ba M. Ta kuma furtawa hawaye na bin cikinta. Ramawa zaki kenan? Wani sashi na zuciyarta ya cillo mata tambayar. Girgiza kai ta tare da dafe goshinta cikin hasko matsayin Mahi a wurin momi wanda kowa ya san lamarin. In dai nasa ne ba ta haɗa shi da kowa. Ko me ya min ƙofa ya samu ru a wurin momi? Wataƙila kuma umartarsa ta da ya tozarta ne. Ta furta hawa yana zare a cikinta. Jan hanci ta tare da rintsa idonta tana jin gefen kanta tamkar zai rabu da mahaɗinsa. Why mommy kika kasa fahimta nan? Ina son ki fahimce ni fiye da wanda ya yi Din yayi. Da Daɗi ta ambata cikin kai wasu ɗin da duka. Kukan da take ɓoyewa sautinsa ya bayyana, ta koma kwance na jin addu'ar samun sauƙin ƙunar zuciyarta. Motsin buɗe motar ya sa ta rufe fuskanta tare da shanye kukan don bata shirya nuna masa gazawanta ba.
Kimanin mintoci 5 ya ɗauka zaune bayan ya shigo ba tare da ya yi magana ba. Ita ba bata motsa ba. Tsira mata ido ya cikin wani yanayi, ya ja tsaki mai sauti tare da kunna motar ya latsa hon. Mai gadi ya buɗe gate ya shige. Kafin ya gyara fakin ta nemi fita, ya danna lock. Ganin haka sai ta koma ta kwanta, kuma har lokacin fuskar ta rufe take da gyale, saboda ba ta son idanun su su haɗu balle ya gano ta yi kuka. Janye rufar da ta yi wa fuskar ta yi, idanunta lumshe, ga ruwan hawaye nan sun jiƙa gashin idanunta. Murmushi ya saki mai sauti, ta buɗe ido suka tsira wa juna ido. Hannu ya kai zai taɓa kumatunta wurin da ya kumbura. Ta saurin riƙe hannunsa cikin daidaita mood ɗinta zuwa walwala. Ware ido ya cike da mamakin halinta na nuna farin ciki a yayin ɓacin rai. Yaya M, zan shiga ciki. Na samu na wanka in yi sallah kafin rana ya fito. Fisge hannunsa ya fuska a mugun ɗaure shi. Tar da halin ki Laila, yanzu dan zan yi wankan janaba, dan zaki wankan janaba har sai kin sanar min saboda tsabar fitsara. Hakika kin cike shedaniya hatsabibiya mara tsoron Allah. Allah ya mana tsari da halinki. Duk da kalamansa sun yi mata zafi, amma sai ta saki murmushi cikin juya idanu. Ta tsuke ƙaramin bakin da ta ce, "Yaya M kenan." Ya nuna ta da yatsa a fusace, ta tallabe kuma tunta duka biyun tana kallon idanunta. Kada kai ya cike da takaici. Kada ka damu babban yaya, ba zan yi ciki ba saboda I'm a doctor. Na san hanyoyin sama sama da dubu da zan bawa kaina kariya daga faruwar hakan. Na san wannan abin kunyar kake gudu da zuri'ar mu. Ta furta cikin ɗauke numfashi. Fice min a mota, ya furta cikin tsawa. Gyaɗa kai ta, dama hakan take buri, ya barta ta shige ciki. Ta yunkura za ta buɗe ƙofa, ya finciko ta ta dawo baya ba shiri. Ya kai hannu ya shaƙe ta, ta soma kakari. A'a Mahi, kada ka kashe ni, ka aikata babban zunubi sama da wanda kake kan aikatawa. Wani sashi na zuciyarsa ya tunasar da shi. Sakin ta ya koma cikin sit ta lafiya, tana sauke numfashi tare da sakin ƙaramin tari. Na tsare ki Laila. Abinda momi ke buri ba zai taɓa tabbatuwa ba domin halin mu ya sha bambam. Don haka ki rubuta ko a ƙofa aka ɗaura ko a ƙafa aka ɗaura min ke sai na kwance. Ɗagowa ta yi a hanzarce tana gwama numfashi ta nuno shi. Ranta a ɓace ita ma ta ce, ka rubuta ko da maza sun ƙare, Laila ta fi gaban auren miji ba gidaje irin ka. Ni kayan Dr. Saifuddin ne insha Allah. Mari ya nufin saukin mata, ta yi sauran rungume hannunsa a ƙirjinta. Wani shak ta ji na lumshe ido. Ya M, kada ka maimaita kuskure a karo na biyu domin zan iya kai ka fadar Hajiya ko Baba Alhaji. Dan ya hannunsa ya jikinsa a sanye sakamakon jin bugun zuciyarsa na fita da sauri a lokacin da ya san ba bai amshi zantukanta da ta gama faɗa ba. Yana sakin ta sake kamo hannunsa ta riƙe gam. Tana yin tari game da jijjiga hannunsa da ƙarfi. Take jikinsa ya soma rawa, duk da kiyarsa sai gashi ya janyo ta ya rungume ta yana shafar bayanta. Kimanin mintoci 3 tarin ya lafa, ta nemi janye jikinta, ya hana ta damar hakan. A hankali ta kai bakinta kunnensa ta ce, jikina ba tsarki yaya. Ture ta yi da ƙarfi ta sakar masa murmushin gefen baki. Buɗe motar ya a fusace fice. Da kallo ta raka shi har ya ɓace wa ganinta. Maimakon ta fito motar sai ta koma ta kwanta. Tana shafa wuyarta wanda har lokacin take jiyo zafin shakan da ya mata. Lallai M na dab da soma hauka. Wata ilma ya soma shaye-shaye. Shi yasa ƙwayar take sanar masa da ya kashe ni. Amma wannan shine karo na ƙarshe da zan kuma yarda min sa'insa kusa da juna. Ko dan na yi ƙarkon rayuwa. Ta furta idanunta a kulle. Ta sami mintoci 15 sannan ta fito ta nufi hanyar da ya bi ta buɗe ƙofar kicin ta baya. Shi ta gani tsaye ina juya ruwan black tea da ya dafa wanda ya ji kayan ƙamshi. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, ta matso kamar za ta rungume shi. Ya matsa da sauri yana jifata da mugun kallo. Bisa mamakinsa sai jiya ta ƙwalla wa momi kira kafin ya ankar har momi ta bayyana. Ita da daɗi saboda suna falo. Momi na yi wa daɗi ƙorafin rashin dawowar Laila gida daren jiya. Yawa daɗi, zo ka ga abin da ya aikata min. Laila, ki fita idona. Mahi ya katse ta. Ƙirjinsa na harbawa. Murmushi ta saki ganin yadda ya ruɗe. Ta matso ta kamo hannunsa tana kallon momi ta ce, kun gansa ko? Wai dan na ce zan sha black tea ɗin da ya dafa shine ya zabga min mari. Wai ko zan mutu ba zai bani ba. Mari, daɗi ya ambata da ƙarfi yana kallon Mahi wanda ke sauke numfashi a hankali jin yadda ta mai da zancen. Dadi no Dadi konewa ta kusa yi saboda rawar kai shine sai ka mare ta saboda rashin sanin darajar fuska ko? A'a daɗi, is okay. Da ta ƙone gara marin. Mami ta ambata cikin kallon fuskar Laila wanda ta gano ba wani abu da wani abu da take boyewa. Dama na san haka zaki ce momi. Dama na san haka zaki ce momi. Sam na rasa dalilin da yasa kike nuna fifiko akan lamarin yayan.
Barni da su haske. Diba black tea yadda ke da buƙata, in ga wanda ya sai hana ki. Rungume Daddy ta cikin watso Mahi harara, kada kai ta saki Daddy ta matso dab da shi. Ta yi ƙasa da murya cikin cewa, an dafa min ruwan zafi dole. Allah ya sa ba a je jefa ƙwaya a ciki ba. Da sauri ya kalle ta ta sakar masa murmushi cikin kashe ido ɗaya. Shi ɗani ya furta cikin ransa. Duka ruwan ta juye a babban kofi ta haye sama ta matattakalan da aka yi don hawa falon sama kai tsaye daga kicin ɗin. Mama, don Allah kada ka kuma dukan fuska. Ban hana kai mata faɗa ba idan ta yi ba daidai ba, amma ban da taɓa fuska. Domin darajar fuska ta daban ne. Afwan Daddy, insha Allah zan kiyaye. Good. Ka shirya da wuri, ina son magana da kai kafin ka fita office. To, yana fita Mimi ta yi gyaran murya ya kalle ta a madaidaice. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu ya yi shiru. Sanar min inda ka samu Laila daren jiya. Tana asibiti, a can ta kwana, ya amsa kansa sunkuye. Muhammad, mun so mu yar haka da kai kenan. Ki yi haƙuri Momi, ni ban yi fushi ba, amma ina son sanin gaskiya. Inda baki son ta je, a nan na ɗauko ta. Shine ta bani haushi na mare ta, na kuma kalle ta, na kuma kulle ta a cikin mota ta kwana a ciki. Ka kyauta mu, kuma daga duk inda ka kuma ganin ta, ko da bakin hotel ne ko club, ba mari ba, duka wanda sai ta suma nake umartan ka da ka yi mata. Momi, duka bai maganin lamarin, addu'a shine kawai babban mafita. Muna yi, amma in ta ji a jikinta za ta dawo hayyacinta ai. Momi, ki tuna girma gami da matsayinta a yanzu, ba duka ne mafita ba. Ko tsufa tai bata wuci hukuncin duka ba. Don haka na bar maka wuka da nama, ka hukunta min ita bakin iyawarka. Kada ka ji shakkan komi, ina bayan ka. Mami, ashe kice kika bashi damar ya kashe ni? Suka tsinkayen muryanta, kallonta suka yi a tare, tana tsaye daure da towel, da alama wanka za ta shiga. Ba ce min da gani ko in yi miki abin da zuciyata ke sanar min. Wallahi Momi, kashe ni tashi ni. Laila, ina wasa da ke? Ya haƙuri Momi, ta furta tare da komawa sama da sauri. Momi, kin sanya ni aiki mai haɗari. Ina da fushi. Tabbas wata rana zan iya kashe ta kamar yadda sanar miki. Don girman Allah ki janye daga aikin nan. Ki maye Din ko Ishak, wataƙila su kawo sauyin da kike buƙata. Muhammad, kai nake son ganin ka saita min Laila saboda kai ne mai. Momi, ki bar wannan hasashen please. Why zan bari Muhammad? Ni da Laila tamkar wuta da ruwa ne. Zaman mu inuwa ɗaya babban hatsari ne. Tafi ka shirya, kada ka makara. Abin karawarka zai iso nan da mintoci 20. Zai sake magana ta nuna masa hanyar fita, ba musu ya fice jikinsa a sanyaye. Muhammad, kai ne daidai da Laila. Domin zama da ita sai mai zafi. Ba soyayya da haɗuwar jininku nake son gani ba. Shakkarka da nake hangowa idanunta shi ya bani damar bijiro da wannan lamari, kuma da yarda Allah sai na sami cikar burina. Mami ta furta cikin ranta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.